Amma ban san me hujjarka ba.
Kawai dai akwai abu ɗaya. Akwai sako da zan baka ka ba wa mahaifiyata. Insha Allah zan tafi.
To shikenan. Ba matsala insha Allah.
Dalilin da yasa na ci a dawo min da kaina. Ina so ne mu wani aiki tare da kai akan wani mai laifi. Dan yanzu haka mun samu labari yana can ƙasar India. Kuma na san ka da ƙwazo da ƙoƙarin aiki. Shi yasa nake so mu haɗa hannu don mu cimma burinmu.
To alhamdulillah ma zan yi iya bakin ƙoƙarina don ganin an cimma nasarar abin da aka ɗauko ni a kansa. In Allah yadda zan ba da dukkan gudunmawa.
Kamar yadda na faɗa maka, shi dai mai laifin yana ƙasar India. Yanzu me ya shawaranka dan ganin ya zo hannunmu?
To shawara ta ma bai wuce in shirya in bi shi ƙasar Indiya ba. Domin zan ba su dukkan hikimomi da zan ga na dawo da shi nan ƙasar ta cikin hikima ba tare da mun haɗa da ma'aikatan can ba. In ya so in ya zo nan, kin ga dama abin da muke jiransa kenan, da ya zo nan sai mu kama shi.
Ni ina ga haka ba zai zama hanya mai sauƙi ba, amma me ne tabbacin ka na yin haka?
Ina da cikakken tabbaci ma idan har na tafi ƙasar Indiya, to zan zo da mai laifin da ake nema. Na tabbatar da haka.
To ni a gani na tunda hakkin same shi kun yi magana da shi, to ke tilasta mishi ba ya dawo gida cikin iyalansa.
Ai kamar kina zaune. Haka na gaya mishi. Na ce masa kuma tun da dai ya ce laifin nan ba shi ya aikata ba, ya dawo.
To kin san menene? Akwai wasu ƙungiyoyi wanda suke tallafawa marasa ƙarfi don neman musu haƙƙinsu a ko'ina. To shine nake so mu haɗa kai da su don mu ga mu ƙwato mishi 'yancinsa.
Ai na gaya mishi dole ma zai dawo insha Allah. Eh, balle kuma za a taimaka masa? Ai kin gani dole ma ya dawo gida ko?
In Allah da ni ko sai mun haɗa kai da su saboda mu taimaka mishi. Abin da nake so da ke, ke dai ki yi ƙoƙarin dukkan da zai ya dawo gida ya dawo gida. Saboda ke ma gashi ya barki da shan ɗawainiyan yara da komai, ai wannan ma ai.
Ai ba komai in Allah ya yarda. In dai yana son albarka ai dole ma ya dawo gida.
Ai insha Allah wa'annan 'yan ƙungiyoyin nan sai na haɗa kai da su don in ga na taimaka musu. Ai ni tausayin ki nake ji iya.
Ba komai in Allah ya yarda. Zan gaya mishi zai dawo ne insha Allah.
Inna, wallahi ban yi haka dan in tozarta ku ba. Shikenan, tunda kin ce in dawo zan dawo.
Yalla bai, mahaifiyan yaron nan wanda muke na mai laifi ta kira ni ɗazu, ta mun bayani akan ɗanta zai zo Najeriya. Yanzu abin da nake so shine sa da ya dawo Najeriya sai mu je mu kama shi.
That's right, wannan aikin yayi kyau.
Yawwa sa.
Kuma ku sa ido do Allah. Da zaran ya sauka, ku danke shi.
Okay sa. Okay sa. Thank you, sir.
Na gode.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Ahmed, ya kai wanda in ka shigo haka sai ka ce mahaukaci. Ai mutane sai su ce mahaukaci ne kai.
Umma, idan ban yi wannan shigar ba, wace shiga zan yi? Kin san fa duk garin nan ba wanda ya san cewa ana nema na.
To tun da dai da gaskiyarka a wannan magana, me zai sa zaka irin wannan shiga a dinga cewa kai mahaukaci ne kai? Ka fito duniya ta san cewa ba ƙarya ne ma ba kai kai ba.
Umma, saboda irin rashin gatan da nake da shi, na san cewa ba za a yi min adalci ba. Abin da yasa ke nake gama na je Indiya na zauna. Ni wallahi ba don umarnin ki ba, da ban dawo ƙasar nan ba, amma na dawo ne kawai saboda mu umarnin ki.
Ka bar wa Allah komai. Ka bar wa Allah ikonsa. Kuma dama akwai wata baiwa Allah ta ce za ta taimaka mana. Kaga kamata ya yanzu in kira ta. In gaya mata ka dawo. Sai ka gaya mata duk abin da yake faruwa.
A'a, Umma, ba nan ba wayarta. In yi so ni na kira ta gaya mata inda za mu haɗu.
To bari in ɗauko waya. Ngo. Ka duba. Za ka ga.
Assalamu alaikum. Sunana Ahmad, ɗan Inna Lami wanda yake zaune a India.
Ahmad? Sannan Ahmad. Mahaifiyarka ta mun bayan duk halin da kake ciki.
Ita ta umarce ni in kira ki ma saboda miki bayanin halin da nake ciki, ko za ki taimaka min.
Zan taimaka maka. Amma ka san ba zai in taimaka maka ba sai mun haɗu na ji asalin abin da ya faru.
Haɗuwar tamu ce nake ganin za ta yi wuya saboda ina tsoron in shigo cikin gari don 'yan sanda suna nema na.
Wannan gaskiya ne. To kana ina? Idan zai yiwu ni zan zo sai mu haɗu da kai.
Ina dajin Falgore ne.
Dajin Falgore?
Amma ba zan iya kwatanta miki daidai inda nake ba saboda babu abin da zan iya kwatanta miki da shi.
Gaskiya a matsayina na mace ba zan iya zuwa wannan dajin. Da dai ka bari idan ka shigo gari sai mu haɗu da kai.
To shikenan, nagode.
To shikenan. Na gode. Kun san me nake so da ku? Uku su yi nan. Biyu su yi nan, ni kuma zan bi tsakiya. Da zarar na gan shi ni kuma zan muku inkiya sai ku zo mu kama shi. Mu je. Me haka?
Wallahi ma na gaji.
Ka gaji?
Ah, sorry ma, sorry ma.
Sai maka haka aikin banza ne? Ko aikin banza na zo yi ne? Ko ban san me nake ba? An hutu nake so in zauna a ofis. Ba na son lalace da shashanci a aiki. Abin da nake so da ku, ko biyun nan ku yi nan, ko kuma ku yi nan, ni kuma kun ga nan can zan mu je. Kun san me nake so da ku?
Okay ma.
Kaf area nan babu inda ban zaga ba mu gan shi ba. To wannan yana mana nuni cewa mutumin nan ya gudu. Mu sake sa wani rana mu je ofis.
Sannu.
Yawa.
Barka dai. Yawwa. Sannu.
Wato na yi mamaki na ji an ce Ahmad ya zo gari.
Haka ne.
To abin mamaki mama kuma bai neme ni ba. Kuma na rasa yadda zan yi in samu yadda zan magana da shi.
Allah sarki. Wato tun da ya daɗin bai neme ka ba ko?
Wallahi bai neme ni ba. To shine na zo yanzu in ji ko zan samu in gan shi ko yadda zan magana da shi.
Ina ga kamar dai na gane ka, kamar kai da kuka zauna da shi a Indiya ko?
Kwarai kwa, ni ne mama.
Allah sarki. Ashe bai neme ka ba.
Wallahi bai neme ni ba.
To ko wani uzurin, bari in kira maka shi in ji. Hello? Ahmed. Eh, yawa. Wanda kuka zauna da shi a Indiyan nan? To shi ne ya zo yake cewa tun da ka zo ai baka neme shi ba ashe.
Ba ni shi.
Ahmad! Ahmad!
Ahmad!
Ahmad! Ahmad, wannan shigar fa?
Biyo ni ma bayani. Ina cikin matsanancin hali. Na aikata laifin da kowane ɗan sanda da yake cikin garin nan nema na yake.
Kai ko wanne irin laifi ne wannan, Ahmad?
Gidan wani attajiri na shiga da zumar ina so in yi mishi fashi, amma ban kai ga yin haka ba sai na ji zuciyata ta karaya, na kasa yi, na fita daga gidan. Bayan na tafi sai aka zo ana nema na wai na kashe shi.
Haba Ahmad, me ya zafi a rayuwar nan da har za ka jefa kanka cikin matsalar fashi da makami?
Yanayi na rayuwa ne ya jefa ni a cikin wannan halin, amma fashi da makami ba sana'ata ba ne.
Ban fa fahimce ka ba.
Ba za ka fahimta ba sai na mai da kai shekara ɗaya baya ka ji halin da na shiga. Na kasance a duniyan nan ba wanda nake so kamar mahaifiyata. Mahaifiyata ta shiga matsanancin hali sakamakon rashin lafiya, sai kasance ina neman mafita. Umma, ya jikin?
Sauƙi. Dama, Ahmed, ina so in gaya maka wannan ciwon. Ina jin ba zan tashi ba. Kada rashi na ya sa ka shiga wata damuwa. Ka tsaya, ka kula da 'ya'yanka. Ka ji ko? Ka kula da duniya. Ka bi a hankali. Allah ya maka albarka. Allah ya raya maka zuri'arka.
Umma, ki daina wannan maganar. Cuta ba mutuwa ba ne. Wa'annan kalmomin da ke faɗa suna ƙara razana ni. Kin ji? Ina zuwa kunci, bari in je ga likita. Doctor, doctor, ya maganar mahaifiyarta?
A gaskiya tana buƙatar aiki, kuma ya zama lallai a yi mata wannan aikin.
Me ake buƙata so a aikin?
Muna buƙatar 250,000 zuwa 300,000. Ba mamaki in suka ƙare za ka iya ƙarowa.
Likita, taimakon mu za ka yi, ina za mu ga 200,000 ko 250,000?
Ba wani taimako da zan iya maka, ka san neman aiki nake a nan ana biya na. Illa iyaka dai ka ƙoƙari ka nemi kuɗin nan kawai, kuma da kaka ba wani abu da zan iya yi in short. Allah ya bata lafiya.
Doctor.
Na'am. Kana ban zance na zaɓe. Na'am.
Inda na zaga ko sun cika ko ne. Idan na duba
Wa alaikum salam. Barka zuwa.
Barka da
Na gajiya. Lafiya.
Yau ina tafi da wani uzuri ne.
Na'am.
Wani taimako nake nema.
To, to abin da za yi, don saurari muka dan Allah. Muna tattaunawa.
To shi.
Eh, dan saurara kaɗan. Na'am. Magana zaɓe.
Ai honorable. Wato duk inda na zaga fastocinka kawai nake gani.
Allah. Ai abin da na gaya maka kenan. Ai ban da sa'a a mazaɓan nan. Ba ni da
Baya goya marayu. Kayi taka kayi ta yaro.
Kun kaso babban girki.
Wai isa ya ja da kai honorable?
Kwana biyu.
Ka ji yadda ake zancen ka a garin nan?
Magana kenan ai.
Mun zuba tsaba ba sun tsatsaga ba dole a yi mu ba.
Dole.
Dole a yi ku, honorable.
Wa zai ja da mu? Ina da sa'a a wannan garin.
Babu. Babu.
Sannan mata ya haƙuri, kin same mu a cikin sana'a. Kin san ɗan siyasa.
Wallahi ba su isa su za da kai ba, honorable. Lafiya ƙalau, honorable. Na zo da baƙuwa ne. Wallahi yarinyar nan da kake ganta student ce.
Na'am.
To ka san kai ba dai taimako ba. Ta samu admission ne. Shi ne ce to ba yadda za ta yi, na ce bari in ɗauko ta in kawo ta a taimaka mata, honorable.
Gaskiya ne. A ina ta samu admission ɗin ne?
A BUK.
Ok, nan jami'a Bayero?
Wallahi honorable, ai yarinya sai wallahi.
Nawa ne ma abin da?
300,000 ne kawai.
To wannan an gama. Anyway, abin da za a yi, ina da kuɗi a ɗaki, to amma gaskiya na gaji, ba zan iya koma sama.
A'a, ba komai wannan, Allah ya saka.
Abin da za mu yi yanzu, zan ba ku cek.
A Allah ya taimake.
Kin gane? Abin da nake gani.
Ai fiye da haka, honorable. Allah ya taimake ka, honorable.
Yanzu da kyar ma bayan Allah nan suka samu 50,000 wallahi. Ko ba gaban ka ba ne aka yi?
Honorable, ni na ɗauka ya zo da wata alƙamna ne na abun nan?
Ya baya ba komai, gobe ka dawo.
To.
Za a sa abin da za a yi.
Allah kai mu gobe.
Eh, Allah ya bata lafiya.
Na gode.
Eh, shi bukatun kansa ma ya zo da su ashe. Ai su matsalar su kenan.
To kai ka sa mata rashin lafiyar nan ne ma tukunna?
Washe gari sai na je gidan nashi na same shi kamar yadda ya mun umarni. Amma sai na tarar da shi da matar shi za su fita unguwa. Nan mutumin nan ya buɗe baki ya riƙa ci min mutunci. Na yi haƙuri na jure, amma sai matar shi ta sa baki. Suka ci gaba da ci min mutunci tare. Da na ga na kasa haƙura, zuciya ta ɗauke ni, sai na fara maidawa ni ba. Ina maida musu raddi, ina maida musu raddi. Daga baya bayan na fita, sai na tana lokacin da ya ce wa matan nan yana da kuɗi a cikin gida. Sai na yi tunanin cewa me zai hana in ɗauki makami in je gidan in tsorata shi, me yiwuwa hakan zai iya sawa ya ciro kuɗin ya bani. Ka ji dalilin da ya sa na tsinci kaina a cikin halin da nake ciki. Yanzu kuma nake roƙon Allah ya kawo min mafita. Da ce ina da yaƙinin in na koma cikin birni za a gane gaskiya ta a sallame ni. Da na koma ko don in ci gaba da kula da mahaifiyata.
Ni ina ganin mutane ne ba su fahimci waye ɗan sanda ba. Ni a ganina babu wanda ya fi ɗan sanda adalci. Kada mu manta cewa a kowane lokaci ɗan sanda yana bin hanyoyi ne domin ya ga ya fitar da ƙarya daga cikin gaskiya. A duk sanda ya gane gaskiya, to ba shi da buri illa ya adalci akan sakamakon da ya samu. Kada wannan ya sa kai tunanin ɗan sanda ba zai iya maka adalci ba. Shi zai maka adalci idan har ya gane gaskiyarka.
Na yarda kuma na gode.
Ahmad, zan iya taimaka maka, amma ina so sai ka yarda da cewa babu mai yi sai Allah, kuma duk abin da ya same ka daga Allah yake. Shine zan iya ba taimaka maka in har ka yarda da wannan. Ahmad, ina so ka koma cikin gari da zama, ka rabu da dajin nan. Zan baka waje inda za ka zauna, babu kuma wanda zai san kana wajen a zaune. Zan bi dukkan hanyoyi don ganin na neman maka mafita, ma'ana baka wulaƙanta a rayuwa ba. Ka yadda da ni Ahmad, ka koma cikin gari da zama. In ya so zan bi dukkan hanyoyi don ganin na taimaka maka ka kuɓuta daga wannan halin da kake ciki.
Ai wannan zancen banza ne, zancen wofi. A ce mutum muna neman shi sama da shekara guda, ka same shi ka bar shi ya tafi. A kan za ka bar shi ya tafi?
Ma a yanayin aikin akwai hanyoyi da yawa da muke bi domin mu cimma nasara. A lokacin da na gan shi zai wahala in ce zan iya kama shi a lokacin. Ban bar shi ya tafi don ɓata mana aiki. Ina tabbatar miki da shi kansa ƙyale shi da ni yana cikin aikina. Kuma ina tabbatar miki da cewa za mu kai ga nasarar kama shi.
Ba na buƙatar wani bayani, ba na buƙatar wani abun da ni kawai burina mu gan shi a hannunmu.
Sorry ma, ina so ki ƙara min dama domin faɗaɗa bincike. Ina so in tabbatar da sahihancin abin da ya gaya mu. Ba kuma zan gano haka ba sai na faɗaɗa binciken da nake so na yi. Ina neman damaki.
Za ka iya ka ci gaba da binciken ka a ko'ina. Ni dai buƙata na ya zo hannunmu. Now get out of my office! Get out!
Sorry ma. Hajiya, sunana Inspector Sadiq Muhammad, kuma jami'in ɗan sanda ne. Ina ɗaya daga cikin masu bincike a kan kashe mai gidan nan Honorable Buba da aka yi. Na gode. Na zo ne miki wasu tambayoyi Hajiya, domin za su taimaka min wajen aiki da nake yi na gano wanda ya wannan kisa. Ina kuma fata za ki bani haɗin kai wajen gaya min dukkan wani abu da yake sani. Na gode. Da farko Hajiya, zan so in sani, shin kuna da 'ya'ya da marigayi Honorable Buba?
Allah bai ba shi haihuwa ba tunda muka yi aure. Kuma har ya koma ga Ubangijin shi Allah bai ba shi haihuwa ba.
Allahu Akbar. Allahu qadiran ala man yasha. Haka al'amarin Allah yake. Allah ya ji kan Honorable. Hajiya, shin ko kina da wata masaniya game da Honorable kafin rasuwarsa? Ya taɓa baki labarin wata sa'insa da ta taɓa shiga tsakaninsa da wani ko a cikin abokansa na harkar siyasa, ko wani da ya kika san cewa ga wata sa'insa ta shiga ko takun saka a tsakaninsu? To Hajiya, zan so in san yana da ɗan uwa ko ‘'yar uwa wanda suke a raye yanzu?
Yana da ɗan uwa sosai. Akwai yayan shi ma da suke uwa ɗaya uba ɗaya.
Hajiya, zan samu ganin yayan nan nasa domin zan so in gana da shi.
Me zai hana? Yana nan tsamiya. Kana zuwa in ka ce gidan Malam Hassan, fitacce ne za a nuna maka shi.
Salamu alaikum Malam Hassan.
Wa alaikum assalam.
Barkan mu.
San da zuwa.
Sunana Inspector Sadiq. Kuma jami'in ɗan sanda ne ni mai kula da sashen binciken manyan laifuffuka. Na zo wajenka ne domin mu tattauna game da rasuwar ɗan uwanka Honorable Buba. Da fatan za ka sanar da ni dukkan wani abu da ka sani. Masha Allah. Da farko Malam Hassan, ya dangantakarka take da ɗan uwanka kafin rasuwarsa?
To gaskiya muna da kyakkyawar alaƙa domin ba abin da za a samu shi. Ba mu tafi shi.
To kafin rasuwarsa, kakan daɗe ba ku haɗu ba ko kakan haɗu da shi akan a kowane lokaci?
Eh, gaskiya zai wuya a ce an yi kwana 3 ba mu haɗu ba, saboda ina zuwa kan wasu abubuwa mazan daban-daban.
Masha Allah. Kafin rasuwarsa bai taɓa baka wani labari cewa akwai wani mutum da suke da matsala ko suke da wani rashin jituwa tsakaninsu ba?
Ka san shi ɗan siyasa baya sa abokan gaba. Ya taɓa gaya mu akwai Wani daga cikin abokin hulɗarsa wanda ya ce baya ƙaunarsa. Amma fa bai gaya musu sunansa ba har yanzu.
To na gode, Malam Hassan. Kada dai in cika ka da tambayoyi, barin barka haka.
Madalla.
Amma zan dawo. Da fatan kuma in na dawo ba za ka ƙosa da ni.
Ba komai wallahi. Ai mu burin mu Allah bayyana da gaskiya. Sai dai kuma akwai wani hanzari ba gudu ba. Zan haɗa ka da wata yarinya kuma wanda za ka samu ƙarin bayani.
Idan dai ke ce Nana da kika taɓa aiki a gidan marigayi Honorable Buba, to ke nake nema.
Ni na yi aiki a gidan marigayi, lafiya?
Sunana Inspector Sadiq Muhammad. Jami'in ɗan sanda ne ni mai binciken ɓangaren manyan laifuffuka.
Ɗan sanda? Me kuma ne?
Kwantar da hankalinki Nana. Baki komai ba. Kina da gudunmawa Nana da zaki bamu. Shi sa na yi tattaki ƙafa da ƙafa na zo har gidanku akan dukkan wani abu da kika sani game da rasuwar Honorable Buba. Sakamakon wacce kika yi aiki a gidansa. To mun san kina da muhimmiyar rawa da gudunmawa da zaki iya bamu ta wani abu da kika san ya faru kafin rasuwarsa.
Wani abu kuma? To kamar me?
Abin da nake nufi Nana, ko kin san wanda ya kashe Honorable Buba?
Ban san wanda ya kashe shi ba. Amma ranar da aka kashe Alhaji na fito harabar gidan. Na fito sai na ga wani ƙato yana kallon katangar gidan. To, a wannan daren aka shigo aka kashe Alhaji. Amma an ce zato zunubi ne, ina tunanin wannan ƙaton shi ya kashe Alhaji.
To shi wannan ƙato, kin ƙara ganin sa tun daga wannan lokaci ko kuma ko a hanya kin ƙara haɗuwa da shi?
Ban ƙara ganin shi ba, amma kafin rasuwan Alhaji ina ganin sa a wajen wani mai tireda suna hira.
That is good. Zan so in san inda mai tireda yake domin ina so in tattauna da shi. Za ki iya gaya min inda zan sami mai tireda?
Ƙwarai kuwa.
Amma wannan hasashen naka zai zama gaskiya kuwa? Bincikenmu ya nuna a baya cewa shi Ahmad shi ne wanda ya zo gidan Honorable da daddare a ranar da aka kashe shi. Kaga zai yi wuya a ce ba Ahmad ba ne ya yi wannan kisan.
Ma a binciken da na yi, zai yi wuya a ce Ahmad shi ya kashe Honorable Buba. Na zauna da aƙalla mutane sun kai uku. Na tattauna da su, na ji daga bakinsu. Akwai wani mai tireda wanda na zauna da shi a ƙarshe. Ya bani information mai kyau domin ya bani sunan wani Baushi. Shi ya kashe Honorable Buba.
Baushe? Dan Baushe yana raye ne?
Haka dai mai tireda na yi min bayani kuma ya bani ƙwararan dalilai wanda za su tabbatar da shi haka.
Abin da ya sa ban kashe ka ba, ina so zan baka saƙo. Idan.
Ka je ka samu ASP Saratu, ka ce mata ku kun yi kaɗan, ba za ku iya kama ni ba da wayannan sanduna. Ku je ku shirya kama ni sai da bindigogi, kuma ka gaya mata cewar ita ma ina nan tafi zuwa gare ta. Kana jina?
Na yarda da maganarka, amma gaskiya zan yi mamaki a ce Boshe na nan garin. Saboda na san Boshe ya daɗe da mutuwa. Na san lokacin da aka yanke mishi hukuncin kisa a can baya. Saboda ni na kama Boshe da hannuna a ƙasar Bauchi.
Ma dama kin san shi ne?
Na san Boshe. Boshe ya shahara wajen kisan mutane. Ana iya biyan Boshe da kuɗi ya kashe mutane. Ya kashe mutane akalla sun kai 10 a jihar Bauchi. Ni na kama Boshe da hannuna, kuma tun da ka tabbatar min cewa Boshe yana nan, to ni zan sake kama shi da hannuna.
A zaman da na yi da mai tare da nan, ya bani har lambar wayarsa. Kin ga lambar wayar nan za ta taimaka mana wajen kama Boshe.
Yanzu kana da lambarsa?
Hello?
Uban gayya, tun jiya ina neman wayanka ba ta shiga.
Wace ce?
Wai kana nufin har yanzu baka gane wacce take magana ba? To Hajiya Ramnat ce, kawar Hajiya Lela.
Wa?
Wanda na taɓa baka aikin Honorable Ishaku Takwai?
Okay. Oh, Hajiya. Ai ban gane ki ba ne ai. Ina tuna. Ai tun da na jikin ce uban gayya, na san ke ma yar hannu ce ai. Na san kin san harkar.
To, ina da wani aiki kuma ka san kuma wannan aikin babba ne, na karuwa ne. Wanda nake so a aikata shi, to gaska ne, sai an shirya sosai.
Eh, yanzu kawai ni abin da zaki mini ba? Hotonsa nake so kawai da sunansa. Eh, idan kika min wannan to kafin ki ankare zaki ji kawai har na gama aiki na ai.
Kuma na tabbata duk kuɗaɗen da zan ware maka akan wannan aiki, ina da tabbacin baka taɓa karɓar irinsu ba.
Ba damuwa Hajiya.
To, abin da nake so da kai yanzu kana ina ne? In ka maka hoton da kuma kuɗaɗen aikinka.
Eh to, kisa yanzu ni kwalawa suna nema na sosai. Amma haka ba zai hana zo aikata aiki na ba ni. A tuni tun yaushe. Yau wato shikenan. Bari zan gaya miki inda za mu haɗin kawai ko kuma in zo in karɓa da kaina. Ba damuwa. Alright. To shikenan. Na gode Hajiya.
Ku ƙyale shi, ƙyale shi, ya isa haka. To tashi ka mana bayani.
Ni na kashe shi.
Kai ka kashe shi?
Ni na kashe shi.
To tun da ka faɗa mana kai ka kashe shi, ka faɗa mana waye saka ka kai wannan kisan. Kai? Ba za ka yi magana ba? Au, kallo na ma kake? Kai, kada ka rashin kunya. Idan baka manta ba, ba wannan ba ne karo na farko da muka haɗu da kai. Ka kalle ni da kyau, ASP Saratu ce. Ba ni ba ka yi magana ba? Au. Ka gaya mana waye sa ka kai wannan kisan. Kada ka sare na ya ɓaci.
Matarsa ce ta bani kwangilar kashe shi.
Matarsa Aisha ita sa ka aikata wannan mummunan kisa? Matarsa?
Yanzu ke Hajiya da kanki kika aikata wannan? Me kike nema a duniya har za ki sa a kashe mijinki?
Tsautsayi ne, kuma da zuga ƙawaye. Duk wata ce ta zuga ni, ta tunzura ni da shauƙin abin duniya.
Ya sa shi ɗan na nan nan Allah ya sa ya kai ni ya baro. Wata rana ƙawata muna tare.
Hajjaju, kina fa burge ni matuƙa. Yadda kike juya ɗari da kwabo da taro da sisi. Kin ganni bani da aiki sai zaman kujera. Kiba ta zo ta riske ni ban shirya ba. To ba motsi. Ina sha'awar yadda zan yi business. Ki ɗora ni akan layi.
Hajiya kenan. To ai zamanin da muke ciki yanzu kowa ya zauna zai ga zama.
Ke dai bari. To me shawararki? Kin san Alhaji shi matsalarsa ba a cin kuɗinsa. Da sai in lallaɓa shi ya bani jari. To ba mai cin kuɗin Alhaji sai 'yan siyasa. In kai honorable ne ko woman leader ko chairperson, yanzu yanzu zai ƙirga ya baya. Amma ni da nake gida tare da shi ba zan karɓa ba.
Ai Hajiya Amina, ko da ya baki kuɗi ki business ɗin nan, ba za ki ji daɗin business ɗin ba. Saboda ba za ki je dukkan ƙasashen da kike son zuwa hankalinki kwance ba.
Akwai dai kulle kam. Kuma gashi na rasa yadda zan bullo wa al'amarin nan. Kinga mate ɗina ce ke a shekaru da karatu da komai. Yanzu kin min nisa a account. Tazarar da nisa tsakanin ni da ke. Na gaji da zaman falon nan. Kin ganni ba ni da aiki sai bi bango. Daga wannan kujera in koma kan kafet in kashin gida. Ga kifa ta zo ta riske ni ban shirya ba. Sai dai in tuka tuwo in kwashe in malmala in ci in zagaya ban ɗaki. Wannan zaman ba zai yiwu ba Hajjaji, ɗora ni akan layi.
In ko haka ne, shawara guda ɗaya, sai dai ki haƙura.
Da me?
Ki haƙura ki ci gaba da zama a haka.
Ah, ke ko ya zan yi in zauna ba ni da baƙatu nawa da na ƴan uwa? Na riƙa zama ki karfa ki manta. Ba fa ni da labari ka. Tun da muka yi auren nan ba abin da ya shiga tsakani na haihuwa. Na zauna?
Hajiya Amina, na ji maganar da kike yi. Amma babban matsalar shine, shin kin shirya kauce hanya?
A'a, kauce hanya zan yi mana.
To idan har kina son ki wannan business ɗin, sai dai in so kike ki kauda mijinki.
Eh? Me kika ce?
Kwarai kuwa.
Eh? Na zata za ki ce mu je gindin kuka ko gurin boka. A kau da shi Yahudanci na bai kai nan ba. Ke tsoron Allah ya kama ni an zuba haka za gishiri. A kau da shi wani ya mutu?
Ba business kike son yi ba?
Shi kwa nake so.
Sai ki sa a kau da shi. Ki samu daman da zaki je duk ƙasashen da kike so.
Eh? Ko ke zauna ga baki bakin ga yadda gumi yake tsatsafo min.
Wannan shine magana. Yi tunani ki shawara ki gani in kina son yin business.
Wannan hanyar ita kaɗai ce ba wata?
Kina tunanin akwai wata? In ya baki kuɗin ma zai bar ki ki fita duk inda kike son zuwa?
Tun tale tale before, tun da jajayen sawu muke tare da bayan Allah nan akan abin duniya. Ko dai in ce ya sake ni.
In ya sake ki zai baki kuɗi?
Haka ne kuma.
Wannan shawaran ya rage naki. Kina son business, sai ki tashi tsaye.
Hmm?
To nan fa za ki ga sunanki a sama. Wannan shi ne.
Wannan shi ne abin da ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, yanzu za ki girba abin da kika shuka. Da ke da ƙawayen naki. ASP, a tafi da ita a ɗauki statement ɗinta. A je a kamo min ƙawarta. A haɗa da wanda ya kisan a kai su kotu. Tashi mu jima. Sauri sauri. Wannan duniya ina za ta da mu ne? Mace ta kashe mijinta.
Ikon Allah. Allah mun gode maka da Allah ka nuna gaskiya. Kowa ya gani. Mun gode Allah.
Haka ne, mun gode wa Allah, sannan kuma mun gode wa Sadiq wanda shine silar Gano kan matsalar nan gaba ɗaya da warware ta. Sadiq, na gode.
Allah sarki. Abinda kuma nake so da kai yanzu, sai ka je ka samu iyayen matarka, ka ba su haƙuri, kuma ka dawo da matarka gida, ta zo ta yi zamanta na aure.
Ba damuwa, insha Allah.
Allah shi za mu godewa, domin shi ya ba mu damar cimma wannan nasara da muka cimma a yanzu. Ahmad, yau lokaci ya yi da ya kamata ka san ko ni waye. Na farko dai jami'in ɗan sanda ne ni. Sunana Inspector Sadiq Muhammad. Na je ƙasar Indiya ne ba don ne karatu ba. Na je ne don na kamo ka, mu gudanar da kai gaban kotu, mu zartar ma da hukuncin abin da ka aikata. To sai muka bi aikinmu a hankali. Wanda bin sa a hankali shine ba mu wannan gagarumar nasara har gaskiya ta yi halinta. Sai dai akwai abin da ya saura a kes ɗinka, Ahmad. Ka san ka shiga gidan Honorable Buba cikin dare, duk da ba kai ka kashe shi ba, amma ka karya doka na shiga gidansa da kai. Wannan ba zai tafi a haka ba, amma ina tabbatar maka kada ka damu, kuma ba wata matsala ba ce wannan. Insha Allahu za mu ga abubuwan sun zo cikin sauƙi.
Dama ni ban da damuwa akan maganar hukuncin da za a yi min idan na shiga gida. Da abin da ya dame ni shine hukuncin kisa a ɗaura min shi, shine abin da ya ɗaga min hankali.
Ba komai wannan.
Ai ne ina jin mutane suna cewa wai 'yan sandan Najeriya ba su da adalci. Ai wannan ni ganin ido na ne ma, ni shaida ce 'yan sandan Najeriya masu adalci ne. Fiye da yadda ake zato kuwa.
Ka tabbatar da wata aya. Gaskiya, gaskiya, 'yan sandan ƙasar nan babu da abin da za mu ce musu. Illa mu musu godiya.
Sosai kuwa. To Allah ya saka da alheri. Allah ya raya maka zuri'a. Mun gode. Mun gode. Mun gode. Ah, alhamdulillah.